Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman, Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, a yau muna 16 ga watan Safar, hijira ta fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1444, inda daidai da miladiya watan 9 ya kwana 2, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon mu da sauran mu, kamar kuka sani, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Kasancewar wadda wannan al'amari ya wakana a ƙasar mu ta Nijar, yanayi na ayyuka da sauran al'amura na yau da gobe sun sa ba mu samu damar yi muku bidiyo ba ko a ƙarshe ke. To muna ba ku haƙuri kuma ku yi mana afuwa dangance da yanayi na ayyuka. Rayuwa ta duniya haka ta gada, yau da gobe dama sai Allah. To yau insha Allahu maudu'in shiri na ina so in ja hankali dangance da wani bawan Allah wanda kuka gashin na aza hoton shi a bisa ekaran waya insha Allah. Wannan bawan Allah na jima ina bibiyar bidiyo ne sosai dangance da abin da ya wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar na juyin mulki, kuma ina ganin bidiyo na irin shi kace suna ba sa ra'ayi ne. Yana manta da cewa yanzu wannan hali da muka shiga a cikin ƙasar mu ta Nijar hali na na mulkin soja, ba mulki na na farar hula ba, mulki na demokarasiya. Bale ka fito ka yi ta faɗa albarkacin bakinka, ka yi ta sakin abin da ka ga dama iya ranka cikin bakinka. Kuma wannan bawan Allah da kuke ganin foton shi gashi, a wannan mulki da aka shuɗar da shi, mulkin da aka hamɓarar da shi, kowa ya sani. Mun san suna ɗaya daga cikin karnukan siyasa su wanda suna aka tura bisa haraka ta social media. Duk irin abubuwan da suka yi aikata da wanda ba su aikata ba, gwamnatin da an ka hamɓarar su ke te suna tallata wannan ayyuka nasu. Mun san irin aikin da shi kai. To mun san wannan, mun yi huri mun ajiye shi, mun san irin ɗaukar da muka yi, mun san ba mutum na mai kishin ƙasar ta Nijar ba. Domin dai a iya halin da muke ciki yanzu, 'yan Nijar mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, ya kamata a ce mu mun iya yanke ma kanmu hukunci, mu yi ma kanmu alƙalanci a cikin wannan tafiya da ake ciki. Domin mu a cikin ƙasashenmu ma na Afirka, ba Nijar ɗaya ba, mulki wannan na demokarasiya mulki na wanda mu ba mu ga amfanin shi ba, mu ga ranarsa ba. Saboda ba a demokarasiya haka. In dai demokarasiya gaskiya ta ga wasu ƙasashen Tura suke haɗi suna son mu maido da demokarasiya, in dai irin demokarasiya da aka yi ta a cikin ƙasashenmu na Afirka, me yasa su ba za su yi irin ta ba a cikin ƙasashensu? Ku duba ku gani, babu. Suna ikirarin demokarasiya, su kan kansu kundin tsarin mulkin su da ya ba su, in lokacin zaɓe ya kai kowa yana gani. Ƙungiya ta majalisai ta lattiza a cikin ƙasashensu na Tura su ke hidda 'yan takara guda biyu, su za su taya su yi takarar zaɓen shugaban ƙasa, wanda Allah ya bashi zai zakwa shawo. To amma ga mu muna gani mu yanzu, saboda demokarasiyyar da aka gina mana a cikin ƙasashenmu na Afirka, sai ka zo ka tarar lokacin mulki, lokacin demokarasiyya, lokacin zaɓe iya kai, saboda kowa na da buri bisa wannan kujera, za ka tarar wajen mutum fiye da nawa su fito suna faɗa wannan kujera ta shugaban ƙasa. To wannan bawa Allah, kai yanzu mun yi huri mu aje kamar san inda ka dosa kai, saboda kai mun san ba mai kishin ƙasar Nijar na ba. In kana kishi, duk wanda ke kishin ƙasa ta ƙasar ta Nijar misali, babu wanda ga goyon baya shi ce a kama Nijar juyin, a kama Nijar hari, saboda dan dai mutum ɗaya tilo, dan dai a biya mai buƙata ta duka iya su 'yan ƙasa don suna so su rasa rayukansu shi ko oho. Mulki wannan na mulkin danniya da ya kuce ba mu ga amfaninsa ba, saboda mulki na wanda a matsayinka na ɗan ƙasa na Nijar a zamaninsa baka isa ka hito ka yi magana ba. In dai baka goyon bayan wannan mulki da an ka hamɓarar da shi, za a kama ka a kai ka a rufe ka a rasa inda an kai da kai. To mutane namu 'yan Nijar, 'yan ƙasarmu na Nijar, ya kamata a ce mu yi kanmu adalci, mun isa mu yi kanmu shaida, mu yi kanmu alƙalanci a cikin wannan lokaci da muke ciki. Domin Turawan ga babu wani alheri a tattare da su. Game da wannan al'amari da ya wakana na juyin mulki, mutum in baka iya komi ba to kai fata alheri ko kai shiru da bakinka. Ba fitowa za ka kai ta aibata al'amarin da baka gani ba, baka ji baka gani ba. Sanin kowa na kowa ya ga Nijar a lokacin mulkin su.
Ɗan Nijar kai baka isa ka ci shinkafa ƙasar ka ba ta Nijar, saboda ta fi ƙarfinka, sai wani da wani a cikin mulkin Nijar ya isa shi ta shinkafar Nijar. In aka tashi juya ma talaka ƙwaƙwalwa sai a nuna mai cewa ai shinkafar nan ba ta isa 'yan ƙasa, amma ɗaukar ta aka yi a kai ta wajen ƙasa a saida. Kuma shinkafa nan da take da kima, duk buhu guda na shinkafa in aka kai shi waje za a bakka mata ta shinkafa wajen buhu 10 a turo su aka ba talaka suna ci, wadda ba ta da vitamin. Yau ga ta can alhamdulillahi, da mai hali da mai ƙaramin ƙarfi duk shina isha same ta shi sayi ta cikin kuma farashi mai rahusa. Wannan ɗaya ma ya isha a ce ma mu jinjina ma wannan tawaga da take te, kuma mu yi mata fata alheri, mu yi fata Ubangiji Allah shi dawamar da abin. Abin minahici, ku diba ku ga inda arzikin ƙasar mu ga hita na uranium yau fiye da shekara nawa. Faransa tana kwasa arzikin ƙasar mu na uranium tana hita da shi. Ku dibi hanyar Arlit Agadez, Agadez Tawa. Mu yi makan mu alkalanci wannan al'amari. A bisa wannan hayya ake hidda arzikin ƙasar mu ta Nijar, amma sun kasa su yi mana hayyar kirki a wannan waje inda suke hidda arzikin ƙasar mu. In ba lokacin bawan Allah ya kwance kar alheri Tandja Mamadou da ya taso ya ɗan gyara da Tawa zuwa abin da ya Agadez. Babu hayya wannan wuri, har gobe babu hayya. To dole ku bari mu haɗi. Kuma shi wanga dama mun san shi na ɗaya daga cikin karnukan 'yan siyasar da aka turowa su ta faɗa iya albarkacin bakin su. Duk kuma waɗanda suke can ƙasashen waje wanda ake zaman taro da su suna tattauna don su samu goyon bayan ƙasashen Turai a kama Nijar hari, wallahi Allah ya yi su. Domin su suna hito na hito da al'amarin Ubangiji ne, domin shi dai Allah shi ne ya kafa wannan al'amari. Nan kowa ya gani mulkin gada an ka hamɓarar da shi lokacin da aka tai zaɓe. Kowa ya ga irin zaɓen da an kai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Zaɓe na an kai na kan mai uwa da wadi. Zaɓen bindiga da kuɗi na an kai, kowa ya gani. Idan ka zo sun riga sun sai biro de bata, idan ka zo wurin zaɓe za a nuna ma kuɗi ko a nuna ma tsinin bindiga, cikin biyu ka zaɓi guda. Da kansu za su ɗauka fartikin su ɗauki takardar ɗan takarar su su kaɗa cikin envelope su baka, su ce ka taya kaɗa, sannan a ɗauki kuɗi a baka. Kenan amsar dole na za ka yi ma kuɗin, ba cikin kana so ba. Ba a barka kai yi zaɓe abin da kake so cikin ranka iya son ranka ba. An nuƙura ma na an saka dole baya da ka iya yi. Saboda an nuna ma kuɗi ko an nuna ma tsinin bindiga, cikin biyu sai ka zaɓi ma kanka guda. Kuma suna manta da shi wannan mulki da an ka hamɓarar da shi ta wane yanayi na ya zaka kama mulki a Nijar. Yanayi na wanda kowa ya gani sai da an kai juyin mulki lokacin da an ka zo aka yi zaɓe kuma an kai abin da aka yi aka ɗauka aka ba su wannan mulki. To ka sa a ranka ce yaya da ka san kujerar nan ka isko wani ya sauka bisa gare ta ka kama, haka zalika su ma waɗanda da sun ka kama nan da gaba su ma za su saki wani shakama. Mu abin da muke so a matsayin mu na 'yan ƙasa, 'yan Nijar sun gaji, suna son adalci, suna son a tabbatar sun musu da gaskiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da muke buƙata kenan. Wani na fito kace na ce duk ba shi na ba. Duk dai ƙasar ga ita mun kamar san ma'aniya ita ɗaya gare mu, ba mu da wata ƙasa da ta huce ta. Yanzu su kawai irin makaraban da sun ka huce na baya irin su Hora minista, su Hashim Mas'ud minista na harkokin tsaro na waje, a ferle étranger na waje, in ka bincika ka ganda suke can cikin ƙasashen waje suna ta shiga da hita dan dai a zo a kama Nijar hari. Kowa ya san Hashim Mas'ud ba cikakken ainihin ɗan ƙasar Nijar ba, kowa ya sani. Haka zalika kai Fira Minista Ahmad Mahmud da kake can kana goyon baya a zo a kama Nijar hari, ina iyayenka suke, ina ƴan uwanka da ƙannanka? Duk da kayi gudu hijira ai suna cikin kabari. Kenan duka ƴan abin ya zaka dushe shahe su duk gaba ɗaya, saboda kilo mutum guda ɗai a kashe rayukan bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba dai shi aza shi mulki. Wai a gare mu na ɗaya an ka saba ganin juyin mulki, ko kuma shi Bazoum wai dole ne ibada ta shi dole sai an bi shi. To ku tai ku yi aiki da ayan nan ta Allah da ya riga fuɗi. Ku yi aiki da wannan aya a cikin suratul Araf, cikin sura Ali Imran, in ban manta ba aya zuwa ta 23 zuwa 22. Me yasa a lokacin da an kai wannan zaɓe ko wanda ya zaburo ka wannan aya shi kai, Allahumma malikal mulki tutal mulki? To yau amma ba za ku yi amfani da wannan aya ba, ku komo ku gaya ma kanku gaskiya. Me yasa? To shi ma kanshi wannan bawan Allah, Allah ne ya kashi wanga lokaci. Ku bar shi shi dama da lokacin shi, don wannan duk wanda ce zai wani rikici a cikin ƙasar mu ta Nijar, ko shi na goyon baya a kama Nijar hari, to wallahi shi na hito na hito da Ubangiji na. Domin Allah yanzu shine ke ma Nijar yaƙi da kanta.
Allah ya riga ya samu al'amarin hannu, duk wanda kun kai sai dai ku yi haƙuri. Turan ga in suna yi yau shekara nawa, abin walakaici, arzikin da take ɗauka tana moriya da shi, gashi na abin baƙin ciki bayan Allah suna ta mutuwa daban zaka kare. Abin baƙin ciki ma yanzu duk ƙasar da an ka tashi hurta an ka ce Nijar ba ta da huta, yanzu na mu 'yan Nijar mun ka san ina na masoya mu suke, ina maƙiya mu suke, saboda an yi walƙiya mun gani. Abin baƙin ciki kuma an ka tashi hurta Nijar, akwai da dama wanda ba su san cewa da Nijar har yanzu ba ta da hutar kanta, sai yanzu na don al'amari ya faru sun kasa Nijar ma kanta ba ta da hutar kanta. Hutar sha na ta kai ga ƙasar maƙwabciya. Abin baƙin ciki kuma wanga abu da ake ɗauka da shi ne ake sinadarin da ake haɗa huta. Amma in ƙasar ga tana son ku da ta mulke ku, ya kamata a ce ta muku hutar kanku da kanku, ba ku da ita shekara nawa. Allah ya kama lokacin da muka tunanin za a samun canjin yanayi, amma wasu karnukan farautar su da su suna can suna ta hukuwa, suna son su ga abin da zai faru. To hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya yi mu tsakanin ku da su. A Allah ya yi ku tsakanin mu da su, tsakanin mu da ku Allah ya yi ku. Dan shi Allah shi ne mai tabbatar da komai. Wanga al'amari na Nijar, Allah na riga ya dafa hannun shi ciki. Mutum ko kai fata alheri ga ƙasarka ko kada kai ruwan kai rage, amma kuma sai abin da ya ci gaba. Mu ne ma ƙasar mu fata alheri, Ubangiji Allah shi kare Nijar, shi dawamar da ita bisa kan turba ta daidai. Ubangiji Allah shi ba ta kwanci hankali da zaman lahiya da sauran ƙasashen musulmi na gabaki ɗayan da aka tashin tashina. Masu kallon mu da sauran mu, a nan zan karkara tabar mu shiri wannan insha Allah. A madadin abokanan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku assalama, mu futa lafiya sai a mako na gaba.